Godiya ta tabbata ga Allah. Mun shaida babu wanda ya cancanta a bautawa da gaskiya sai shi, kuma shi kadai yake bashi da abokin tarayya cikin komai nasa. Mun shaida Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne ko manzon Allah ne. Allah ka yi salati da taslimi da albarka gare shi da alayensa da sahabbansa da duk wanda suka bi su da kyautatawa har zuwa ranar alkiyama. Al'ummar musulmi, magabata a cikin wannan al'ummar, duk sanda aka ce magabata ana nufin sahabbai, su ne lamba ɗaya, sai almajiransu, sai almajiran almajiransu. Waɗannan ƙurun ɗin da Annabi yawa shaida ice khairul quruni qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, alqurunul mufaddala, mutanen da suka samu yabo daga Allah su ne sahabban manzan Allah radiyallahu anhum wa radu an. Sai kuma almajiransu wanda suka samu yabo daga wajen manzan Allah, sai almajiran almajiransu. Waɗannan mutanen wanda a ƙarshen zamanin almajiran almajiran sahabbai an samu mutanen da inda za a ce da su yau za ku mutu ba za su iya ƙara komai ba akan abin da suke yi na ibada, saboda sun ƙure malejin. To amma a cikin waɗannan mutanen tun daga kan sahabbai, farawa daga limaminsu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, kowa ina son ya ɓoye aikinsa na kirki. Aikin da ake bayyana kowa i gani aikin dole. Yanzu ba yadda za a ce sallan nan ta farilla bari ka dinga ɓoye ta domin kada riya ta shiga, ko riya ta shiga ko kar ta shiga, dole ka bayyana ta domin cewa kai ka zo ka yi a jam'i. Sallar juma'a ba ce ka yi a shagonka ko a ɗakinka, cewa kai ka zo a yi tare da kai. Zakka in kana da ita ba ce ka ɓoye ba. Abin da ake nufi da ayyukan da ake so a ɓoye su ne ayyuka na nafila, waɗanda su ne ake tattarawa a kammala wa mutum farillarsa wacce bata cika ba. Kuma su ne Allah ya ce in tubdu sadaqati fa ni'ma hiya wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. To in ba wannan ba, duk wani aiki da mutum zai yi, sallah ce, azumi ne, karatun alkur'ani ne, sada zumunci ne, sadaka ce, kyautata mutane ne, faranta mutane ne, ayyukan nan so ake a yi su a ɓoye. Abin da ya sa na ɗauko wannan maganar, na kawo mana misalai da dama wanda misalan sun yi yawan da ba za a iya kawo su a irin wannan majalisin ba ko a irin wannan tsayuwar ba. Yanzu babu wani abu da muke yi wanda ba ma nuna mutane. Yanzu mutum zai je i gaida babansa, ka je fa ka gaida babanka dole ne, ba falala kai masa ba, ba alfarma ba. Wai sai mutum ya bada waya kuma a dinga ɗaukansa, ga nan na zo gaida babana ko na zo gaida kanwar babata. Ya tafi maka ina umra, ana binsa da waya ana ɗaukansa, labbaik Allahumma labbaik, ga munan mun taso daga miƙati, rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana, dawafi na biyu kenan na uku, ga munan muna sa'ayi, ga munan mun zo za mu ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka sai ka nuna wa duniya. Al'ummar musulmi mun zama facebookiyuna, tiktikiyuna. Haka wani ba misiri ya faɗa, ya ce al'umma ko ya zama facebooki, yan Facebook, yan TikTok, Instagram, Twitter, WhatsApp, dukkaninmu mun zama haka. Ba malami, ba ɗalibi, babu gama garin mutane, babu mai mulki, babu wanda ake mulka, kowa ya zama haka. Babu wani abu da kake so ka yi ba tare da an ɗauka an nuna duniya ba. Akwai hadisai masu ban tsoro, in ka karanta su za ka gane muna cikin matsala. Kuma alamar ƙarshen duniya ce ka dinga yin ayyuka ko ayyuka su watsu a cikin mutane, da malamai da wanda ba malamai ba, kowa ya ɗauka cewa daidai ne. Ku duba, in ka je aka yi sallar gawa da kai, irin tarin ladan da aka ce za a baka. In ka raka gawa aka binne ta da kai, irin tarin ladan da za a baka. Amma wai sai a ɗauke ka ga kanan ka zo jana'iza, har leƙawa cikin kabarin ake yi da kyamara, gashi nan ana saka shi, muna saka shi. Babu abin da magabata in kuka ga yanayinsu game da ɓoye aiki za ku yi mamaki, saboda suna jin tsoron kada Allah ya ƙi karɓa aikin.
Suna jin tsoron kada riya ta shiga, suna jin tsoron kada su yi mummunan ƙarshe, suna jin tsoron kada munafunci ya shiga cikin sha'aninsu. Shi yasa zaka ga zai yi wahala ka samu wani malami na addini da ya wallafa littafi daga cikin magabata, farkon abin da yake fara kawowa a kowane babi, ko da babin tsarki ne, sai ya kawo innamal a'malu bin niyyat. Babin tsarki, ku duba Imamul Bukhari, kitabu bada'il wahayi, da shi ya fara littafinsa, amma hadisin da ya fara kawowa innamal a'malu bin niyyat. Kuma duk magabata haka suke, saboda a dinga magana akan sabunta niyya, domin kada shedan ya shiga, kada riya ta shiga cikin aiki. Shi yasa ba malamai suka, kamar yadda Ibnu Daqiqul Eid yake cewa, yayyo naƙali shi ma daga malamai, hadisin innamal a'malu binniyat sun ce shine rabin musulunci, domin sun ce musulunci abu biyu ne, ko dai abin da ake a fili ko abin da ake a ɓoye. Abin da ake a fili shine ayyuka, abin da ake a ɓoye shine aqida, abin da ake kudircewa. Imamu Shafi'i ne yake cewa wannan hadisin shine sulusul Islam. In an kasa hadisan musulunci ga baki ɗaya wanda suke magana akan addinin musulunci, to wannan ya ɗauka so 1 bisa 3 na dukkanin hadisan da suka zo suke magana akan addinin musulunci. Kuma abin da ya shafi zuciya da kuma yin tattalin aikinka kada ilalace shine abin da annabi ya fi jin tsoro wannan al'ummar, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Mahmud ibn Labid. Annabi ya ce abin da na fi jiye muku tsoro ita ce karamar shirka. Sabai suka ce mecece karamar shirka? Ice riya. Ice domin ranar alkiyama bayan an gama ba kowa sakamakon aikinsa, akwai waɗanda ba za su samu na sakamakon ba, gashi kuma sun yi aiki mai yawa. Sai Ubangiji ya ce ku tafi gurin waɗanda kuka yi aikin dan su, ku ga za ku samu wani abu. Babu abin da za a samu. Kuma hadisin da ya fi kowane hadisi ban tsoro shine hadisin da manzon Allah ice da Abu Huraira, akwai mutane guda uku da za a fara kunna wutar jahannama da su. Sai lissafo su. Na farko su ne malamai, shine rajulun jama'al qur'ana, wanda Allah ya ba ilimin wannan addinin. Na biyu, mutumin da ya je jihadi aka kashe shi saboda addini. Na uku, mutumin da yake da dukiya. Manzo Allah ya ce waɗannan ukun da su za a fara makamashin wuta. Me yasa? Saboda shi malami ya karantar, ya yi wa'azi, ya yi wuta, ya yi zafi, ya yi caji, amma ba don Allah ba. Kuma Allah shi ba a ɓoye masa. Ba za ka zo ka yi abu ka ce don Allah kake ba, Allah shi zuciyar ike kallo. Mu ne za a iya mana bigi bagiro, mu ne za a iya mana fafa lolo, amma ban da Allah. Da zaran ka buɗe bakinka ka ja hadisi, Allah ya san dan me ka ja. Haka na wanda ya je a kashe shi dan addini, Allah kaɗai ya san wanda aka kashe shi da gaske dan addinin ne, ba dan wata manufa ba, ko dan a ce shi jarumi ne. Haka na mai yawan bada dukiyarsa dan Allah i bayar ko dan a ce ina bayarwa. Annabi ya ce waɗannan su ne mutane uku da za a fara babbaka wutar jahannama da su, in ji manzon Allah. Lokacin da aka karanta Muawiya wannan hadisin, shi kansa Abu Huraira in zai karanta wannan hadisin an ce har su ma yake yi. Da aka karanta Muawiya yana shugaban ƙasar musulmin duk duniya a wannan lokacin, sai ya fashe da kuka. 'Yan fada suka ce kai aka makalla ka zo da tsiya, yanzu shugaban ƙasar musulmi ka sa kuka, ina ta kuka kamar zai mutu. Sai ce ku ƙyale shi ya ci gaba da gaya mu. Bayan ya gama kukansa ya goge hawaye, ice Allah ya yi gaskiya, manzon Allah ya yi gaskiya. Tunda Allah ya ce man kana yuridu alhayata ad-dunya wa zinataha nuwaffi ilaihim a'malahum fiha. In dai duniya kake nufi da ƙawarta da abin da kake yi wanda Allah ake yi wa, Allah ya ce za mu baka duniyar, mu cika maka ita ka same ta sosai, ba kuma za a tauye maka ba. Amma an je lahira baka da komai, aikin mutum ya rushe ga baki ɗaya. Qais ibn Abi Hazim ice na ji Zubair ibn al-Awwam yana cewa duk wanda yake da damar da zai iya wani ɓoyayyen aiki wanda zai je wa Allah da shi, ya yi ƙoƙarin ya ɓoye. Kakka je lahira baka da ɓoyayyun ayyuka wanda kai kanka in ba kai ba Allah babu wanda ya san wannan aikin. Haka ake so. Kun san kisan mutane guda uku da suka yi dare suka shiga cikin kogo, kogon ya toshe. Kowa ya roƙi Allah da wani ɓoyayyen aiki wanda babu wanda ya sani sai shi. Allah ya buɗe su.
Shi sa yake cewa duk wanda yake da dama ya yi ƙoƙarin ya ɓoye wani aiki wanda ranar alkiyama za a fito da shi a karkaɗe a ce don wannan tafi aljanna. Sayyidina Umar ya fito tsakar dare, yana halifan musulmi, yana amirul muminina. Sai suka yi kacibir da wani sahabi Ɗalha. Ɗalha ina gajiya ba gajiya yi tafiyarsa tsakar dare, shugaban ƙasa ina yawo shi kaɗai. Sai Ɗalha ya ɗan laɓe, sai ya ga ya faɗa wani gida. Ya ɗan jima ya fito, ya ga ya ƙara faɗa wani gida. Sai irin zuciya kuma sai to me yake a gidajen nan da daddare, gidan mutane? Sai da garin Allah ya waye, Ɗalha sai kasa haƙuri, sai ya zo gida ɗaya daga cikin gidajen, sai ya shiga gidan. Yana zuwa sai ya ga to tsohuwa makauniya. Sai ce, ke wannan mutum me yasa yake zuwa gidanki kullum da daddare? Sau ɗaya fa ya gan shi. Wannan shine zai nuna maka zuciya ba ta da ƙashi. Ku duba a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an samu wannan, ballantana a cikin mu wanda zikirin mu ya karanci, muka yi nisa da karantarwa irin ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka sai ta ce, wannan mutumin da kaga ina shigowa, ita ma bata san kowaye ba. Ta ce yau kusan shekara guda kenan kullum sai ya zo ya duba mu, muna buƙatar abinci ya bamu, ina buƙatar wanki ya min, ina buƙatar gyare-gyare min, sannan yi tafiyarsa. Ice da na fito in ji Ɗalha, ice na ce amma Ɗalha ka shiga uku ka lalace, yanzu kana bibiyan al'aurar Umar ne? Shi da kansa iwa kansa tsawa, ice oh, ni yanzu ni ne nake bibiyar al'aurar ɗan uwana kuma amirul muminina. To wannan zai nuna maka yadda bayan Allah suke aiki a ɓoye, ba sa son wani ya sani. Kun ga ina amirul muminina zai iya tura a je a yi, kuma a watsa a labarai cewar mu amirul muminina mun ba da umarni a ciyar da talakawa guda kaza, a shayar da guda kaza, a gina wa kaza gidaje, a yi musu kaza. Wannan ayyukan da ake daman dole ne kai musu a matsayinka na shugabansu. Amma so ake wasu ayyukan ba kowane aiki zaka sa i zama na riya ba. Akwai aikin da zaka ɓoye kai kai kadai, kamar yadda aka gaya mana marigayi Alhaji Ado Bayero a can shekarun baya, lokacin da yake da lafiyarsa, kafin rashin lafiya ta sa bai cika yin wasu abubuwan ba, sun ce ikan fito da tsakar dare a motar da ba a gane shi ba ne, ya zuba barguna da kayan buƙata, ina bi masu kwana akan titi da mahaukata ɗin nan da masu bara wanda ba su da makwanci, ya dinga ba su wannan. In ya gama raba musu sannan ya koma gida a ɓoye, babu wanda ya sani. Wannan hali ne na magabata. Amr ibn Thabit ice lokacin da Ali ibn al-Husayn, watan jika ne na Sayyidina Aliyu, tattaɓa kunnen manzon Allah kenan, lokacin da ya mutu a Madina, da aka zo a neman wanka, sai aka dinga ganin wata kanta baka a kafaɗarsa. Sai ake bincika me ya ja wannan, aka ce ai kullum dako ike na buhunhuna na kayan abinci yana zuwa gidan talakawa da daddare, kawai sai dai ya zo ya jefar a ƙofar gidanka. Kuma abin da suke yin an tashi sai ka ɗau buhun da mai da kayan buƙata da kuɗi, sai ka kwankwasa ƙofa da ƙarfi, da ka ji za a zo a zara sakata, sai ka aje kayan sai ka buya, sai an kwashe an shigar da su, sannan sai ka zo kai tafiyarka. Haka suke yi. Shi sa mutanen Madina suka ce bayan ya mutu muka gane gidaje da yawa shi yake ɗaukar nauyinsu, ba mu san shi yake ɗaukar nauyi ba. Kai magabata fa sun idan mutum ya yi kuɗi ya kuɗi, sai ya dinga zuba kuɗi a cikin irin jakar da ake saka kuɗi, sai ya hawo doki ya yi jakunkunan kuɗin, sai ya zo daidai katangar gidanka sai ya wurga, sai ya gaba. Ije wannan gidan ya wurga, ije wannan gidan ya wurga, ka rasa waye kawo kuɗin, aljanu ne ko mala'iku? Kai dai tunda an wurga maka kuɗi kana da buƙata sai ya kwance ka ci gaba da sha'aninka. Haka suke yi. Imam Malik rahimahullah yake cewa duk wanda yake so Allah ya masa fatahi a cikin zuciyarsa, ya dinga gane komai, idansa ya zama yana ganin komai daidai wa daida, yana fahimtar komai, ba za a yi masa wayo a addini ba ko a duniya, kuma Allah ya haskaka zuciyarsa, kuma Allah yi masa maganin magagin mutuwa, to ya zamanto aikinsa na ɓoye ya fi aikinsa na fili yawa. Domin daga cikin mutanen da za a yi wa inuwa ranar alkiyama, ranar da babu wata inuwa sai wannan inuwar ta Allah, mutane guda bakwai. Daga ciki akwai guda biyu, mutumin da kuka saboda Allah shi kadai babu wanda ya sani, da kuma mutumin da i sadaka damansa mahagunsa ma bata san abin da damansa ta bayar ba. Wata rana an yi sallar asuba, Wannan hadisin ya zo a cikin Sahih Bukhari, ya zo a cikin Muslim, amma ruwayar Muslim ita ce ta nuna abin ya faru a mafarki ne. An yi sallah asuba, sai Annabi ya juyo ya ce, "Bilal, gaya min aikin da ka fi fatan Allah ya karɓa cikin ayyukan da kake yi a musulunci." Sai ce, "Wallahi ya Rasulullah, ni dai aikin da nake jin Allah ya fi karɓa ko ya karɓa a cikin ayyukan da na yi masa, babu kamar duk lokacin da na yi alwala sai na je na yi nafila raka'a biyu." Ko ba wanda ya san yana wannan nafilar, annabi ma bai sani ba. Sai ce, "To wallahi na ji takun takalminka gaba gare ni a gidan aljanna, saboda ina yin aiki a ɓoye, ba don riya ba, ba don wani ya sani ba." Magabata suna da abubuwa na ban mamaki. Daga cikinsu akwai wanda aka samu in ya buɗe Ƙur'ani yana karatu, tunda ba hadda yake ba, ballantana ce sai ya je makaranta. Wannan ina yi ne tsakanin shi da Allah, na neman Allah ya yarda da shi. Kun san akwai tilawar da ake yi domin biyan buƙata. Matsaloli sun faru, a yi ta saukar Ƙur'ani. Ana tsammanin za su faru, a yi ta sauka Ƙur'ani. Akwai kuma sauka da ake yi domin neman a haddace Ƙur'ani ko a koyi karanta shi, wannan sai a bayyana kowa ita ji. Akwai wanda ake yi domin neman kusanci da Ubangiji, wannan ɓoye shi ake. A cikin magabata akwai wanda ya buɗe Ƙur'anin sai ya kawo katon mayafi sai ya yafa a jikinsa, yana karatunsa, yana karatunsa, da ya ji an yi sallama sai ya rufe Ƙur'anin, sai ya ɗebo takardu ya fara haka yana lissafa, kada a gane ma karatu yake yi. Kai, a cikinsu an samu mutumin da za ku yi sahu da shi a sallah, ana karanta ayoyin ban tsoro, ya yi kuka ishare hawayensa, na kusa da shi bai sani ba. Suna nan da yawa a cikin magabata, irin su Abu Ayyub as-Sakhtiyani, masu azumin da iyalinsu ma ba san suna azumi ba. Akwai masu sallar da iyalinsu ba sani ba, sai matarsa ta yi bacci sannan ya zare jikinsa ya tashi ya ta ƙiyamun laili, sai ya ga iya lokacin da ya kamata ita ma a tashe ta, sai ma zai dawo ya kwanta. Sai kuma ya dan taba ta ce, "Tashi mai sallah, ko raka'a biyu ne." Ya farga ya jefa waccan din wacce bata san yayi ba. Suna nan da yawa, irin su Abdurrahman ibn Abi Laila, irin su Shaqiq ibn Salama, irin su Sinan ibn Abi Sinan ko Hassan ibn Abi Sinan, irin su Dawud ibn Abi Hind. Wannan Dawud ibn Abi Hind din shekararsa 40 yana azumin ta ɗau'i, matarsa bata san yana yi ba. Kullum da safe sai ce, "Haɗa min abin karya ta, ba zan karya a gida ba." Sai ya fita da shi, ya je sabgoginsa nan zuwa zai bayar. In ya dawo gida sai daidai lokacin shan ruwa sai ce, "Za mu tafi masallaci." Sai ya tafi ya sha ruwa a masallaci yadda ba za ta gane ba. Muku ya azumin Litinin da Alhamis ya zama mana yanzu? Bismillah malam, ga ruwa. Sai ce, "Ai ka san yau Litinin muna azumi, ai ka san yau Alhamis." Ba sai ka yi bayani ba, wanda kake dan shi ya sani. To ana son mutum ya zamanto ayyukanka na kirki ya zamanto kana ɓaɓɓoye shi, kar ka bawa shaiɗan dama. Abul Hassan Al-Mawardi, wanda ya rubuta littafin Adabud Duniya wa Din, an ce ya rubuta manya-manyan littattafai, amma da sai ya ɓoye su. Sai da ya kwanta rashin lafiyar da ike jin a ransa ba zai tashi ba, sai ya kira wani mutum ice, "Zo, amana tsakanin ni da kai, amana, amana, kaka gaya kowa, na wallafa littattafai da littafi kaza da littafi kaza da littafi kaza, na ɓoye su a guri kaza. Idan ka ga alaman na fara makyarketar raina zai fita, ka kama hannuna ka riƙe. In ka ga har raina ya fita na makalkale hannunka, to in ka tashi ka je ka ƙone littattafan. In ka ga an zare raina, hannuna ma ina kanka na sake shi, to ina kyakkyawan zaton Allah ya karɓi wannan aikin, ka je ka fito da wannan littattafan a ce nawa ne." Yanzu mun ka rubuta littafi sai ka yi lancin saboda a tara kuɗi. Bayan Allah suka yi littafi ɓoyewa suke, in Allah ya karɓi littafin sai ya fito da shi. Abdullahi ibn al-Mubarak ina ɗaya daga cikin manya-manyan malamai na duniyar musulunci a kowane fanni na ilimi, amma malami ne aka ce kuma jarumi mujahidi, ga kuɗi, ga karatu, ga mulki. Yadda ake tafiya jihadi haka shi ma yake fito a tafi da shi. Amma an ta za a tafi jihadi, za a yi sallama, an yi komai, in an je an kafa sansani sai ya canja guri, sai ya je canja kama. Akwai sanda aka fita wani yaƙi da Rumawa, aka ce a yi irin mubaraza fito na fito ɗin nan, ya je naɗin da ba za ka iya gane kowane ne shi ba, ya fito, duk wanda ya fito sai ya sare shi.
Aka yi ta mamaki, aka kewaye shi, aka ɗaga shi sama. Akwai wani irin masu bin kwakwafi ɗin nan, sai yake ta buɗe fuskarsa, yake ta buɗe fuskarsa, sai ya gano shi, ce a karɓa kalla, sai masa haka. Da aka je ya kira shi, ya ce tsakanin ni da kai kakka gaya kowa, amana, ka banna a yadda suka san ni. Ku duba Maslama ibn Abdulmalik, yana ɗaya daga cikin manyan kwamandojin musulunci. Akwai wata ƙasa da suka kai yaƙi, ganuwa ce, an rasa ta yadda za a yi, an gaji da jira, garin yaƙi buɗuwa. Sai aka samu wata ƙofa, amma duk wanda ya shiga kusan ba zai dawo ba. Sai ce ina gama ku da Allah, a samu wani musulmi ya kundin bala ya shiga ta nan ya buɗe mana ƙofa. Kowa ya ƙi. Sai kawai wani mutum ba a san hawa ba a san sauka ba nan naɗe kansa kawai, sai a ganin ya buɗe ƙofa ya fito. Musulmi suka ci nasara, aka yi komai. Sai ce na mutumin nan ya ɓata a rubibi. Sai da ya tara dakarun gaba ɗaya musu magiya, ya ce na gama ku da Allah, wanda ya buɗe ƙofar nan ya fito in gan shi. Sai kawai wani mutum ya zago ya zo, ice da Allah ina son daga kwamanda. Sai aka ce kai ne mutumin ne? Ya ce a'a, ina son da bashi labarin mutumin ne. Sai ya shiga, ice ina son da ganka ni kaɗai. Bayan sun keɓe, sai ice zan baka labarin mutumin nan amma da sharaɗi uku in ka yadda. Ice duk mun karɓi sharuɗan tun kafin ka faɗa. Ya ce ba za a rubuta sunansa a aikawa da Amirul Mumini na ce ya yi bajinta ba. Ɗaya kenan. Na biyu, ba za a yi masa wata kyauta ta musamman ba. Ice ba za a yi ba, mun amsa maka. Ice sannan ko ba za a bari kowa ya gane shi ba. Ice mun yadda. Sai ce to ni ne. Tunda an yi abin dan Allah kuma Allah ake so ya karɓa. Saboda haka wallahi wannan zamanin da muke ciki ya kamata mu yi taka tsantsan, hayaniyarsa ta yi yawa. Ayyukanmu da muke wanda ya kamata mu ɓoye, fito da su muke, kowa sai ya gane. Yanzu in kai abu ma in ba a ce an gani ba, baka jin daɗi. Yanzu mutum da kansa zai dinga baka labari, haba ka tuna sanda muka je tahajjudi ina aka yi ta kuka? Wai kukan ma sai ya bada labari, aka yi kuka, muka ci kuka, muka more. Ka tuna wa'azin nan da malam wane i? Shi ma malamin da kansa ya dinga ce ai ni kaina na san na yi zubar ayoyi da yawa, wallahi hadisai da na dinga kawo su. Kuma wai sai mutum ya dinga gwada kansa da magabata wanda suke cewa wai sun faɗi wani abu da Allah ya musu min babi tahaddathu bin ni'ima. Imam Suyuti ya yi wani bayani, ice babu fannin da ban yi rubutu ba. Ice wannan na faɗa ne domin gode wa Allah bisa ga ni'imar da Allah ya min. Kai littafi nawa ka rubuta? Kuma da ka rubuta littattafan ma guda nawa wanda ka rubuta, wani Allah ya karɓa daga ciki kake da tabbas? An ce duk wanda bai mutu ba, ba shi da tabbas. Watan baka gane matsayinka sai bayan ka mutu tukuna. Shi sa sai na Umar yake cewa idan kafa ta ɗaya ta shiga aljanna ɗaya tana waje, ba zan gane ba sai na ji ɗaya ta faɗa ciki. To Allah ya ba mu ikhlasi, Allah ya gyara zukatanmu, ya sanya ayyukan da muke yi su zamanto dan Allah muke yi, kuma Allah ya ba mu ikon ɓoɓɓoye ayyukanmu na alheri. In ba za mu iya ɓoye duka ba, to mu zazzaɓo su komai kankanta su mu ɓoye. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وقوموا إلى صلاتكم.